'Yan Arewa har yau sun kasa gane menene matsalar da yake zuwa daga Musulman ku har Kiristocin ku, har da 'yan Kudu, musamman, let me even say it in a whole, 'yan Najeriya gaba daya. Lokacin da 'yan Kudu suka fito, 'yan Obidient, suna magana akan a maida zaɓe digital, su suna kallon cewa suna so su kafa gwamnati 2027. 'Yan Arewa kuma suna nan suna faɗa akan cewa a cire INEC chairman saboda ya yi wasu rubuce-rubuce da ba zai iya yin adalci ba a kan Musulunci wanda za a yi siyasar 2027. 'Yan majalisunku da sanatocinku da House of Rep, ana kashe al'ummanku, ba sa cewa komai. Ku da ya kamata ku tsaya ku hura musu wuta akan cewa a daina kashe al'ummanku, a samu sustainability, talauci da yunwa da jahilci da ake fama da shi, su zo ai adjusting. Kun fake da faɗa da addini cewa ku yarda da wani ba, Kirista ne, ai abu kaza yake yi. Su kuma America suna kawo sojojinsu, su kuma Kiristocin da a blind America ta zo za ta saving ɗinsu. Na ƙasa na ƙasa suna faɗa da junansu akan aƙida. Let me tell you people, ku kalli case na Libya, yadda aka mai da Libya da kyau pictorially. Ku kalli yadda aka mai da Sudan, sai ku yi makan ku faɗanta na su na farko. Sai ku kalli Syria da Lebanon, an basu suna addinin su, da Gaza, Palestine, suna yin addinin, an basu. Idan kuka sake, da Kiristan da Musulmin, ba wanda za su bari yi addinin. Suna centering din wani kamar protectorate wanda suka yi ne lokacin colonialism, yadda za su extending na exploitation da kuma exploration na mineral resources daga ku kudu din da ake nuna muku cewa "We are coming to save you", crude oil. A Arewa, natural resources and mineral resources, irin gold da abubuwan da ake tona a Zamfara da Sokoto. Here is the point: idan kuka zagaya ta bayan gida, Iran sanction nawa take da shi? Suna ci gaba ko ba sa ci gaba? Najeriya fa, kun ci gaba da ya kai na Iran? Ok, first point. Second point, yanda Iraq aka shiga da sunan cewa za a yi saving ɗinsu daga Saddam Hussein saboda yana da mass destruction weapons. Da aka kashe shi, an gina musu kasan ne ko an mai da kasan baya? Afghanistan, duk da ke case nata is different, but amma su da influence da aka je, me ya faru? Ku gaya mana wani ƙasa ne America ta je ta gina su, ta taimake su? Human rights da suke faɗa muku a baki ne. Ana zanga-zanga a US, ma'aikatan ICE sun kashe wasu, ana na ana massive protest a kansu. Me kuka ga gwamnatin su ta yi? Ai su fara wannan human rights din daga ƙasarsu. Racism da ake magana akan extremism, su ne suke tofa wa mutane yawu ana ball. Mutum nan kuka ga an kama su, an kai prison, an hukunta su? Shi Donald Trump da yake gaya muku akan maganar human rights, shi ne ya je hoton Barack Obama, cartoon din shi da matar shi a matsayin biri, ya posting. Me kuka ga international law da kuma international court da United Nations sun mai? Kuna gani waɗannan mutane za su cece ku? Just dey play, just dey play, you never see anything. In ba ku koyi hankali akan abin da ya faru da waɗancan ba, in ya faru akan ku za ku gane. Lokacin da kamata ku fara kan national interest da national unity, ku haɗa kan kuri ɗaya, kuna promoting din propaganda banza da wofi. Wasu ku da yawan ku kuna amfani da sunan addini saboda ku samu kuɗi, ko ku raba kawunan mutane saboda ku samu position a gwamnati ko international organization. Jikin ku zai ga muku kuma za ku faɗa ma mutanen Libya cewa waɗanda suka haɗa kai aka kashe Gaddafi suna jin daɗi a Libya yanzu, ko kuma America da suka je an ba su permanent resident permit, ko temporary ba za a baka ba, sai dai ka rinka visitation, kana zuwa kana dawowa. Duk.